Mutunci da kuma rashin kulawar da tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa hukumar Hizba da kuma 'yan Hizba a jihar Kano. Lokacin sai da ta kai ta kawo hatta albashinsu da allowances ɗinsu da ake ba su na wata bayan wata ya kasa biyan su. To sunana Salisu Yahaya Hotoro, ni ne babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano akan kafafen sadarwa na zamani. So kamar yadda ka faɗa, yadda kuka ga wannan labari mu ma haka muka gan shi. Dan da farko ma ni da ban ɗauke shi wani da mahimmanci ba, sai da na ga wasu kafafen yaɗa labarai wanda suke da kima da kuma muke ganin su kamar kafafen yaɗa labarai ne masu inganci suka fara buga wannan labarin, sannan muka fara yadda da wannan labarin. Idan ya ce zai yi wannan abun kuma ni na san ba shi da wani ma dalili ma kai ko ba ma zai yiwu ba ma, shi ma ya san abu ne ba mai yiwuwa ba. Amma Malam Zaradin haka kawai in ba haka ba, a matsayinsa nawa zai ce zai yi wannan abu? A matsayinsa na tsohon gwamna? In a matsayinsa na tsohon gwamna ne, ya tuna ba fa shi kaɗai ne tsohon gwamna a nan jihar Kano ba. A cikin tsofaffin gwamnonin nan kuma akwai wanda duk abin da yake takama da shi a harka ta siyasa da ma'amala ta jama'a ya fi shi. Shi me yasa ya bai fito ya ce zai irin wannan abubuwan ba? Kuma Malam Zaradin, wannan abin da Ganduje ya faɗa kamar ihu yake fa bayan hari. Lokacin da yake gwamna a jihar Kano, ka tuna kai shaida ne, ni shaida ne, dukkanin al'ummar jihar Kano shaidu ne. Irin azaba da cin mutunci da kuma rashin kulawar da tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa hukumar Hizba da kuma 'yan Hizba a jihar Kano. Lokacin sai da ta kai ta kawo hatta albashinsu da allowances ɗinsu da ake ba su na wata bayan wata ya kasa biyan su. To kuma shine yanzu saboda ya ga ba dama a hannunsa, ya ga ba shine gwamna ba, ya ga ba shi ke da ikon tasarrafi da al'ummar jihar Kano ba, zai fito ya zo ina irin wayannan maganganun. Ai gaskiyar magana ni wannan magana ma na ɗauke ta a matsayin kawai shifkin gizo, kawai magana ce ta teburin mai shayi, magana ce wacce ba za ma ta yiwu ba, ya faɗe ta ne dai kawai. Su kansu kuma wanda ya tara yake faɗa wa maganganun, su kansu sun san ba magana ce mai yiwuwa ba. Amma dai muna jiransa mu gani, mu ga ƙaryata kansa zai yi ko kuma zai yi abin da zai jawo wa kansa jangwangwama ne. Domin ni na sani idan dai ya ce zai yi wannan abin, da shi a matsayinsa na wanda ya ƙirƙiri wannan abin, da mutanen da za su zama su zai yi amfani da su wajen ƙirƙirar wannan abin, to babu shakka za su kasance cikin matsala, za su kasance cikin damuwa. Za mu hukunta su hukuncin da babu wani mutum da aka yi wa irin wannan hukuncin, domin kuwa babu wani wanda ya taɓa ƙirƙirar irin wannan abin na ba daidai ba. Kuma lalle lalle daga lokacin da aka yi wannan abin zai gane kuransa, su kuma waɗanda suka yi aka yi amfani da su wajen gabatar da abin su ma za su gane kuransu.
Tsohon Gwamna Ganduje yana cewa ne ma'aikata 12,000 da gwamnatin ku ta kora haka su ne yake son ya share musu hawaye ta amfani da sanya su a ita wannan hukuma. Ba ka ganin yana da dama haka da zai iya yin wannan abu? Kuma ma wasu za su ce ai zai yi ne saboda wato tallafa muku, tunda wannan runduna ce ta sa kai ba ta gwamnati ba.
A Malam Zaradin, ai wannan magana ike yi kawai. Ita wannan gwamnati tun da ta zo, tun daga farkonta har zuwa wannan hali da muke ciki, bata taɓa korar wani ma'aikaci ba ko guda ɗaya. Babu wani ma'aikaci da ta taɓa korarsa. Wataƙila dai 'yan bangar siyasarsa ne da yake amfani da kaki wajen musgunawa abokan siyasarsa a wancan lokacin, da kuma wannan lokacin aka zo aka ga ba ma ma'aikatan ba ne su kuma da suka koma gefe suka zo, yake so yanzu kuma ya samar da wani platform ko kuma wata inuwa da zai zuba su ya ci gaba da bangar siyasa da su. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma idan magana ce ta taimako ko kuma ba da gudunmawa a jiha, ai ba wannan zai yi ba. Sai ya zo, ai ga ma'aikatan nan, ga kuma 'yan Hizban nan da kayan aiki wasu guraren da abubuwa da suke da buƙata, i zo mana i kawo abin da yake tunani zai yi wa wa'ancan din, a kawo a tallafa a taimaki wa'anda ake tare da su din yanzu. Ko gaya masa suka yi cewa sun gaza gudanar da ayyukansu, ko kuma gani yayi cewa sun gaza gudanar da ayyukansu. Saboda haka ba wani dalili da zai sa ya zo ya kirkiri wannan abun. Kuma in ya ce zai yin, kamar yadda dai nake faɗa, shi a matsayinsa nawa, a ina ya samu authority Ko kuma dama ko kuma ikon da zai ce zai ƙirƙiri wata hukuma ko kuma wasu gungun mutane har su dinga masa wani aiki a wata jiha. A wace jihar? A dai ba dai a jihar Kano ba, sai dai su nemi wata jihar can daban, amma ba jihar Kano ba. Amma a jihar Kano dai babu wanda zai zo mana da wannan abin mu ɗauke shi ko kuma mu yarda da shi. Wannan shine magana gaskiya.
DW Hausa Hausa Hausa.